أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum masu sauraronmu wa rahmatullahi wa barakatu. Abu na gaba shine matsala ta huɗu. Mun faɗi na, sorry, matsala ta uku. Mun faɗi na ɗaya, muka ce shine kasuwanci da abin da yake najasa ne, bai halatta ba, ko kuma abin da yake in ya najasu baya karɓar tsarkakewa, kamar wanda ya cakuɗa da najasa, in abuta ya cakuɗa da bawali, ya za ka tsarkake shi? Sai dai ka zuba shi cikin kurwan nan za ka yi tsarkake shi, amma shi akan kansa ba zai karɓi tsarki ba. Haka nan muka kawo bayani na abin da yake a haram ake amfani da shi. Yawa, abin da yake a haram ake amfani da shi, shi ma wannan nau'i na biyu a bayan da muka yi a wadda ta gabata. A yanzu ci gabanmu shine abin da yake ba shi da amfani, shine nau'i na uku. Nau'i na uku shine kasuwanci da abin da ba shi da amfani. Babban misalin da muke shine kamar sayar da kwari. Mutum ya zo gidan tururuwa sai ce na sai maka da wannan tururuwa din, ya karɓi kuɗinsa ya wuce ya baka da gidan tururuwa, ba musan me za ka yi da shi ba. Ina amfanin tururuwa? Me za a yi da ita? Ba maki nan gaba a gane amfaninta a duniya, a ringa sai da tururuwa, a ringa tirin, a ringa gogoriyo wajen siyan gidan tururuwa misali. Ba mamaki ilimi ya gano wani amfani da yake da shi, amma yau muke magana a yanzu a wannan zamani, saboda zamani na cancanja, wuri yana cancanja, yanayi na cancanja. Kamar yadda muka faɗa a nau'i na farko, kayan shaɗaranji a da inda ka ga shaɗaranji aikin haram ake da shi, amma yau fa a gani. Kamar a nau'i na biyu ɗin nan da muka bayani, abubuwa da yawa sun shiga. Misali, hatta da bidiyo, kwamfuta, kai hatta da misali buɗe wa mutum account internet, abin nan internet, Facebook ko WhatsApp da sauransu, domin ya yi ringa yada hotunan fasadi da shi, duk haramun ne. Duk nau'i na biyu yana da faɗi sosai gaskiya, ba ƙaramin faɗi ne da shi ba. Kamar yadda za mu ga wasu suna sayan da zai sai mishi da rikoda, sai ya ce sharaɗi ne wannan rikoda sai dai ka ringa sa kasussukan da suke haramun ne sauraron su, na kaɗe-kaɗen da a cikinsu akwai batsa da abin da yake faɗin sa haramun ne, da ma kafirci Allah ko izgili da addini. Wannan kaga bai halatta bai sayi rikoda, kuɗin da ya karɓa da wannan rikoda haramun ne. Haka ma bidiyo, haka ma duk gashi nan da sauransu, ko sai da kasididikan batsa wanda za su lalata tarbiyyar mutane, ko littafan batsa, duk yana ciki. Abubuwan suna da yawa, ba za su kirgu ba a abin nan. Abubuwan da suke ta hanyar haram ake amfani da su suna da yawa. Amma wannan na uku muna magana ne kan sai da abin da yake ba shi da ma wani amfani a gun masu hankali. Da an zo an ce ka ai wane ya wuce ta waje kaza, sai ya ga wani gidan turuwa mai kyau, sai ya kira wane, sai suka yi ciniki, sai biya shi kuɗi. Za a ce wannan wani irin wawa ne, wani irin ma mahaukaci ne. Ta za su ce wannan mahaukaci ne ma, me kuma gidan turuwa ya je sai gidan turuwa? To a nan kaga masu hankula sun san wannan abu ne mara kyau, bai dace ba, kuma babu wani amfani gare shi. Saboda haka bai halatta ba a sayar da shi. Duk wani abu namu akwai ƙwarin da su wannan za a sayar da su. Za ka iya sayar da fara, saboda ita ce kawai ƙwaron da ya halatta a ci a cikin dukkan ƙwari a faɗin duniyan nan. Abin mamaki, a ruwayoyin Ahlul da suka karɓo daga kakansu manzon rahama sallallahu alaihi wa baki ɗaya halifofinsa daga Ahlul sun tafi akan cewa bai halatta ba sam cin wani ƙwaro kowane iri ne sai fara ita kadai. Saboda haka za ka iya sayar da fara, za ka iya sayar da ƙudan zuma. Shi kuma saboda me? Saboda ba wai ya halatta a ci ƙudan zuma ba, shi bai halatta ba a ci ƙudan zuma, amma ya halatta a sha abin da yake fitarwa. Hasali ma Allah ya ba abin da yake fitarwa. Hasali ma Allah ya ƙudan zuma ne domin me? Domin ya fitar da abin da yake magani ga cututtukan mutum. Zuma kenan. Da wannan ya halatta mutum ya sai da shi. Wannan shine kala na uku. Ba za mu yi magana doguwa kan kala na uku ba, saboda iyakacin misalin sa kenan, iyakacin bayanin sa kenan, amma misalsali suna da yawa, mutum zai iya kwatantawa da abubuwa da yawa wanda yake sayar da abubuwan da ba su da wani amfani na halal. Kamar misali, mutum yana wucewa sai ya ga wani dutse a hanya, sai ya ɗauka, sai ya ce da Allah zai sayi wannan dutsen? Me ma'ana wannan? Yana da wani amfani? Babu. Me zai musu? Babu. In ya karɓi kuɗi ya karɓi haram akan wannan, ko da sun yadda ya yadda. Shari'a ba ruwanta, ta sanya ma'aunin abin da yake zama haram. Saboda haka a gane, ba zai ba ne ya ce ai mun yadda, shi ma ya yadda. To ya yadda, me na ɗaukar dutse a hanya ya ce muku ya siya, ku siya ku bashi kuɗi, sai ku sake jefar da dutse a wajen, me ma'anarsa?
Wannan duniya tana buƙatar hankali ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce, shari'a ta ce wannan bai halatta ba, haramun ne. Kuɗin da ya karɓa ya ce haramun ne. Na idan za ku bashi kyauta, ku bashi kyauta, sai ku samu ladan kyauta. In ma sadaka yake so, ku bashi sadaka, sai ku samu ladan sadaka. Amma wannan haramun ne. Shi abin da ya karɓa ya ci haramun ne, shi ya ci. To abu na huɗu su ne abubuwan da su kansu yin su haramun ne. Yau a gane bambanci: na ɗaya, sai da najasa; na biyu, abubuwan da ta hanyar haram ake amfani da su; na uku shine sai da abin da yake babu wani ma'ana da hankali a ciki. Amma wannan na huɗu shine yin karɓar kuɗi da yin aikin da shi kan kansa aikin haramun ne. To wannan shine a ciki, kamar misali yin waƙe da zambo, mutum ya karɓi kuɗi; zagi ya karɓi kuɗi, a ba shi kuɗi ya je ya saru wani, a ba shi kuɗi ya je ya ci mutuncin wani, ajiye littattafan ɓata, yin bugun ƙasa da za a faɗi ƙarya, da'awar ilimin taurari da alƙaluma na ƙarya wanda bai san ilimin ba kuma ya karɓi kuɗi a mutane ta hannun haka, karɓar rashawa, cin hanci, wanda yake shine durƙusar da tattalin arzikin Najeriya. Ba mu da lokacin maganar rashawa, amma in Allah yadda duk sanda muka zo bayani a ajujuwan tattalin arziki za mu baɗaɗa rashawa da munin abin da take yi da menene ma rashawa tukun. Sai an yi bayanin mecece rashawa, saboda abin da yasa lallai rashawa tana buƙatar littafi na musamman da bayanai na musamman. Me rashawa? Menene iyakokin rashawa? Rashuwar da ta halatta, shin akwai wata rashawa da ta halatta, akwai wacce bata halatta ba, wato cin hanci wanda ya halatta, wanda bai halatta ba? Yaya sakamakon mai rashawa a musulunci, wani abu sakamako ya tayar masa? Me tasirin rashawa a wajen lalata zamantakewar al'umma? Me tasirin ta wajen lalata halin al'umma na gari? Me tasirin ta wajen lalata tattalin arzikin al'umma? Me tasirin ta wajen lalata al'adun al'umma? Duk wannan yana ciki. Me tasirin ta wajen lalata system ɗin aiki na al'umma da gurfanar da system ɗin? Me tasirin ta wajen lalata system ɗin management? Duk wannan yana cikin bayani kan rashawa. So da haka akwai matsaloli da yawa game da rashawa wanda yake yana buƙatar dogon bayani sosai. Mai Imam Ali ya ce, akwai maganin Imam Ali bila adadin akan irin wannan abubuwa da maganin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi halifofinsa da ya umarni karɓa daga gare su. A sihiri, yin tsafi, a yi tsafi a karɓi kuɗi a kai, shi ma haramun ne. Yin rufa ido a karɓi kuɗi, za ga masu rufa ido suna rufa ido suna tara kuɗi. Yin algus, yin ha'intar mutane ko a kasuwanci ko a ma menene, algus ko a ina ne, algus a ko ina akwai shi, a kasuwanci, a tafi da al'amuran al'umma, amma ko me. Yin wake-wake wanda yake bai halatta ba a karɓi kuɗi. Kawo tsegumin mutane a ba da kuɗi, don akwai wanda a ma'aikatu tsegumin mutane suke kawo samu kuɗi, ko a unguwa zai je wajen Alhaji, ai wane yayi kaza, sai a bashi kuɗi, ko a ma'aikata ko wani abu, ko a ƙara masa wani matsayi. Yin caca ya samu kuɗi, wanda za a sa kuɗi daga hannun ɓangare biyu. Yin abin nan haɗa daudanci da karuwanci a samu kuɗi, ko mace ta yi karuwanci ta samu kuɗi, ko yin ƙarya a samu kuɗi, ko yin canken cewa wani ɗan wani ne da ake cewa kyafa da larabci a samu kuɗi, ko yin bokanci a samu kuɗi, ko yin lahau da lagau a samu kuɗi. Lahau da lagau shi duk abin da ya saba Ubangiji. Wasu ba san me lahau da lagau ba, sun ɗauka wasanni. Wasanni wannan halal ne a musulunci. Mutum ya je wasan ƙwallo, ya je wasan abin da ya motsa jiki, wannan ya je iyo a ruwa, wasanni daban-daban ga san ba za su kirgu ba. Musulunci ya halatta duk wani wasa matuƙar babu sabo a cikinsa, wannan ba matsala ba. Yin yabo da kambama mutum a samu kuɗi, taimakon azzalimi a samu kuɗi, ɓoye aibin abu in za a sayar da shi a samu kuɗi, yin annabimanci a samu kuɗi, kiran masu ihu in an yi mutuwa ɗin nan a biya su kuɗi, yin ayyuka na mutum azzalimi ka taimaka mishi an za a samu kuɗi, su kan mumine a samu kuɗi, tuhuman muminai da alfasha a samu kuɗi, yin ƙage da muminai da alfasha a samu kuɗi. Kamar kwanaki wani yana neman matsayi kansa, ko yana neman tada fitina, ko yana neman abin nan, kawai sai yake tuhuma wai ai yan shi'a suna zagin sahabbai. Wani shashashen mutum, abin takaici malam. A gani irin wannan wawayen suna nan. Wala Allah yana neman matsayi, wala Allah yana neman wani kuɗi, wala Allah yana wani, sai ya tuhumi mabiya Ahlul Bait, masu Ahlul Baiti, domin ya karɓi kuɗi.
Irin wannan ko ta da wata fitina, a kashe, a yi kashe-kashen mutane, ko a yi barna a cikin ƙasa, a zubar da jini. Irin wannan mutanen suna nan shaidanu, sun fi shaidan hadari a cikin al'umma da sunan malamai. Allah ya mana maganin su, ya wadaran su, ya kuma mai musu da aniyar su. To wayannan abubuwa ne wanda suke suna da yawa sosai, wanda yake ba mu da lokaci mu da mun kawo mun ji, ko da ke za mu iya dan taba kaɗan, ko da matsala guda ɗaya mu kawo ko biyu mu ji me malam mai Tahrir Wasila yake cewa haramun ne suranta rayuka da dabbobi da yin da sauransu, a gina su a yi jiki. Kamar wani, ban san inda yake ba yanzu, wajen shekaru wajen 20 mun zauna da wani ban Allah, malam ya yake cewa shi idan ya ga mutane sai ya ga kamar ya gyara nan ya gyara nan, saboda ya ce a Lagos su suke yin gumaka, ya saba, sai ya dan gyara nan ya dan gyara. Saboda haka in ya kalli mutum sai ga kamar ya dan gyara nan hancin, ya dan gyara nan bakin da sauransu. Wannan an ga tasirin yin irin wannan abubuwan da suke jawowa. Saboda haka haramun ne yin su, ko da ke wasu sun ce haramun ne yin su, amma za ka iya yin sa yin da za ka fafake bayansa ko ka ɗan yi mishi huda a cikinsa ta yadda da an gan shi an san inda mai rai ne ba zai yi rai ba. So wasu kuma suna ce a haramcin saboda a lokacin ana bauta musu ne, yin su yana dawo da mutane da tuna musu da kafircin da suke yi ne. Alayi halin kowane mutum yana da malami da yake bi, sai ya bi mai fatawan malaminsa kan haramcin yin gumaka, halal ne ko haram ne. Idan malaminsa ya tafi ga natija halal ne, sai ya bi shi akan halal ne, zai iya yi. Idan malaminsa ya tafi akan haram ne, amma yawancin malamin suna cewa haramun ne a yi shi ta yadda zai zama cikakke, cikakke ta yadda zai zama to cikakke completely, za a gan shi kamar mutum. Sai dai ka yi mishi wani abu wanda yake adatan in an ga mutum yana da shi wannan ba mai rai ba ne, kamar ka yi shi cikakken gunki amma kuma sai ka huda cikin ko ka huda ƙirjin, ta yadda in mai rai ne an san mai rai baya rayuwa da irin wannan hudajjen ƙirjin ko wani abu, ko ka huda bayansa. Alayi halin akwai maganganu da yawa kan wannan matsala, a gani da zana su da sauransu, duk irin wannan. Hakanan ya cakuɗa mai kyau da mara kyau a kasuwannin musulmi, ko ba da rashawa, ko kuma jawo wato yabon wani bisa abin nan da sauransu dai, ga sunan dai, ko kuma sai da wani jabin zinari akan zinari ne, ko kuma bila adadin ba za su kirgu bana daga abubuwan da ake ci algushu. In Allah ya da wannan bayanin ya wadatar, zan dakata haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.